Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatul wadudu kashfil ghummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun fito, mun fito, mun fito. Waɗansu yanzu zuciyarsu yana tsalle ne a cikin ransu. Abin da suke tsammani bai zamo haka ba. Mai gida, idan kai ne Ubangiji ba, sai ka hana mu numfashin Allah. In kai kuma kai ne Ubangiji ba, sai ka hana mu rahaman Ubangiji in ka isa. Ba ka ga komai ba, kuma ba ka ga komai ba, ba ka ga komai ba. Komai na Allah ne, ba naka ba, ba nawa ba, ba na wani ba, na mai duka ne. Ahadun Samadu. Ina son ba da magani na paralysis yanzu yanzu, in ka ji ni ka ɗauka. Ahadun Samadu kenan. Ahadun Samadu. Tiko tak nan da nan. Yana da sirrinsa na samun mota ma. Amma Ahadun Samadun da zan baka yanzu na magani ne. Wa'inda kuke da paralysis ko ɗan uwanka yana da paralysis, in ka ga dama ka ɗauka wannan ka gwada tukunna. Kafin likita ya ci kuɗinka ko wani boka ya ci kuɗinka ko wani malami ya ci kuɗinka, ka fara gwada wannan. In ya yi alhamdulillah, in bai yi ba alhamdulillah. Ban san ka ba, baka san ni ba. Baka bani kuɗinka ba, ban karɓa kuɗinka ba kuma bana so. In ka ɗauki sirrin ka yi, in ya yi ma kar ka ce mun ka gode. Ka rabu da ni, kar ka zo gidana, kar ka neme ni a waya, ka bar ni inda ka gani. Ka gani, ka bar ni kawai inda ka gani. Ahadun Samadu. Ahadu ɗaya ne. Samadu mai duka kenan ba, sai zai juyar da abu. Ai ɗazu na so in faɗa na fasa. Saboda na mugunta ne, zai juyar da abu ne. Mai gida, Ahadun Samadu yana da hanya na tsutsa, in kai wa mutum kwana 5 cikinsa zai cika da tsutsa, sai dai in an mishi tiyata. In an fara mishi tiyata, ko da yaushe in ba mai tiyata ba zai iya mutuwa. Ahadun Samadu bai da wuya ma. Mushen jemage da shi ake yi. Mai gida, in za ka yi faɗa da mutum, ka fara binciken shi waye shi. In za ka fara cewa ka yi artabu da mutum, ka fara binciken shi waye shi. In ba haka ba za ka kawo kanka ga halaka. Ni ne Muhammad. Ko da yaushe Muhammad. Muhammad na Allah, Muhammad na Annabi, Muhammad mai yi don Allah da manzonsa ni ne. Ba abun da za ka iya da ni wallahi. Karyanka, karyanka, karyanka. In za ka iya, in ba ka yi ba Allah ya tsine ma. In za ka iya yi, in ba ka yi ba Allah ya tsine ma. Ni ba zan ma komai ba, na barka da Jabbaru Wahid. Abun da zan ce ma. Ko alƙalami ko bairo. No. Allah ma ya isa. Ji Hausawa sun ce Allah ya isa ba. Allah ya isa. Ahadun Samadu, bari nuna maka yanzu wanda yake da paralysis a gida. Kaga wannan kashin shanu ne. Ka gan shi? Ka tabbatar kashin shanu ne wannan ba? To da ɗanye ɗanyensa za ka nemo. Kashin shanu ko ɗaya ko biyu ko uku dai ɗanye ɗanyensa da yawa za ka ɗiba. In ka ɗiba, sai ka saka a cikin leda ko wani cup flask, ka zuba ruwa ka dama shi kamar yadda ake dama fura. Wanda yake da paralysis ɗin a shafa mai jikinsa gaba ɗaya da shi. Shafa jikin gaba ɗaya, bari ya bushe a jikin mai paralysis ɗin. Gefen da paralysis ɗin ya kama a shafa, gefen da bai kama ba ma a shafa duka. In an shafa, bari ya bushe a jikinsa, sai a ɗauki wani ruwa a wanke jikin. In an wanke, sai a sa, ku sa wa almajiri ko wanda ya iya rubutu ko ku tofa Ahadun Samadu, Ahadun Samadu 111. Amma rubutu ya fi. Ahadu Samadu, ma mimun ɗin ne za a sa paralysis. Ba paralysis ne ke damun mai shi ba, za a rubuta paralysis. Iya paralysis kawai za a rubuta mimun mimun ɗin 111. A wanke allon. Ba an wanke ba, da daddare in zai kwanta, za a ba shi ya sha kaɗan, gefen da yake paralysis a shafa. Ba an shafa ba an samu sati, a dakatar da Ahadun Samadu. Itacen nan shi ake kira gamji. In ka zo bishiyan gamji yanzu, ba ka gani na zo ba? Ai ka ga wannan a karye ne, ka gani? Ka gan shi a karye ne. Ba kai ka karya ba, kai dai ka zo ka ga ka a karye ne. To iya wannan ma kawai ka yanka. Ka je da shi gida ka sassara shi. Ka saka turmi ka daka yayi laushi, sai ka nema man wannan, man kifi da shi nake yi. Amma man zaitun ma yana yi gaskiya. Sai ka kwaɓa da man zaitun sosai.
Mai paralysis in ya kwanta a shafa mai sati. Ba sati 3 ba. Ku gwada. Shi da kanshi zai ce maku ya fara ganin jijiyan yana yawo. Shi da kanshi zai gaya ma mai gida. Ba ma sai ka tambaye shi ba. Ai in kana mutum magani kana tambayan shi ka samu sauƙi, ka samu bai samu ba ne. In ya samu sauƙi ba sai ka tambaye shi ba, da kanshi ma zai ce kai, itacen nan da kai mun kaza ko maganin nan da kai mun kaza ko rubutun da kai kaza ko addu'an da kai mun wallahi yayi, yanzu na fara samun sauƙi. Mara lafiya ne zai faɗi haka. Shi ne zai nuna mu aikin yayi. Allah ya sa mu dace mai gida. Yanzu mun zo yin dingani da transfer. Kaga ga dare kuma yayi, in ba ka zan bayar abun da ya fi wannan ma. Amma dai abun da aka samu shi Allah ya so. Babu kuma Allah ya sa mu dace. Mai mugun manufa ka ci gaba. Mai kyakkyawan niyya ka ci gaba. Duniya kan ƙalilan ne. Eh, a hannun mutane aka haife ka, mutane kuma su za su kai ka makabarta. Ko ka so ko ka ƙi. Haka ne. Allah ya sa mu dace.